Masu kallon shirin Ga Fili Ga Mai Doki na tashar gidan talabijin ta NTA Hausa, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin da kamar yadda aka saba ni Umar Muhammad Karaci ke jagorantar kawo muku shirin. Kuma kamar yadda ku sani, shirin Ga Fili Ga Mai Doki shiri ne da ke kawo muku irin wainar da ake toyawa a fagen siyasar Najeriya. Idan aka yi la'akari da yadda ake ta cece kuce da ma sa toka sakatsi akan yadda ake ƙoƙarin ganin an gudanar da zaɓen fidda gwani a ƙoƙarin da 'yan takara suke na ganin sun samu nasarar tsayawa takara, za mu iya cewa yanzu siyasar ta fara ɗaukar zafi, domin kuwa a ko'ina a faɗin ƙasar nan yanzu ƙoƙari ake ta yi na ganin su wane ne za su samu tikitin tsayawa takara. Shirin Ga Fili Ga Mai Doki ya zagaya jihar Adamawa, inda muka tattauna da wani jigo a jam'iyyar APC kuma ɗaya daga cikin waɗanda suke zawarcin kujerar ɗan majalisar dattawa a shiyar jihar Adamawa ta Arewa, wato Honorable Abdulrahman Buba Kwacham, inda za mu tattauna da shi domin mu ji halin da ake ciki, matsayar da suka ɗauka da kuma yadda ake ƙoƙarin ganin an fidda waɗanda za su zama 'yan takara da za su samu tsayawa takara a ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC a zaɓen shekara ta 2027. To, Honorable Abdulrahman Buba Kwacham, mu ne ma barka da zuwa shirin Ga Fili Ga Mai Doki na tashar gidan talabijin ta NTA Hausa. Sai dai a Abdulrahman Buba Kwacham, idan aka la'akari da yadda za mu iya cewa wannan lokaci jam'iyyar ta APC ta zaɓi a gudanar da sasanci kafin, idan sasanci bai yiwu ba ne ba, za a tafi fage domin tabbatar da cewa an gudanar da zaɓen nan na ƙato bayan ƙato. Bisa ga shirye-shiryen da ake yi, me za ka iya cewa game da wannan mataki da jam'iyyar APC ta ɗauka na ganin an yi amfani da sasanci, an tattara 'yan takara sun yadda domin ganin wani ya janye ma wani, maimakon a ce an shiga gudanar da zaɓe ƙato bayan ƙato?
A maganan ai tsarin da jam'iyya ta ɗauko, ai tsari ne wanda ko a yi yarjejeniya ko kuma a tafi zaɓe. Mu mun ɗauki tsarin a tafi zaɓe. Duk wanda Allah ya bawa cikin aminci ba musgunawa, in ya ci firamare, wallahi zai mara ma wanda ya yi nasara don bisa adalci na jam'iyya da kuma kyautatawa. Amma duk wanda lokacin da ko da a ce an danne wasu kada su fita, ko da su ba su yi magana ba, ina gaya maka don ni na ga a idona ya faru, na gani, na gani. To ina guje ma jam'iyyan irin wannan hatsari da za ta faɗa ciki ne. Biyayya ga jam'iyya shine aka ce ai consensus ko kuma a tafi direct primary. To kamar iri na ban yadda da maganar consensus ba, don consensus baya cikin tsari wanda talaka yake so. In ni na yadda mutane za su danne ni, sun danne ni sun yadda, magoya bayana za su yi tunanin abu guda biyu zuwa uku: ai da an bani dukiya na janye, ko kuma an bani wani abu wanda ya sa na janye. To wa'annan abubuwa ba za mu yarda da shi ba. Da yawa ana kallon su da duk waɗanda suka janye ana gani kamar an ɗauki dukiya ne an ba su don su janye, ba don suna so ba. To magoya bayan su ko shi bai isa controlling nasu a general election ba, because suna ga ya sayar da mandate nasu, za su je su zaɓi wani jam'iyya ne. Maimakon ana tunanin APC ta yi nasara, sai kasance ana tunanin APC kuma gashin tana losing seat da ya kamata ta samu. To wannan akwai hatsari a ciki. Yanzu misali kamar gwajajenmu Adamawa, zan ba da misali. Ana cewa akwai presidential wannan list candidate wanda shugaban ƙasa zai turo candidate na list na 'yan takara. Na ce to mu jira mu gani shugaban ƙasan ya aiko. In babu gaskiya, mu jira mu gani shugaban ƙasan ya aiko. Daga bayan fara cewa a zone namu kamar insecurity ba za a iya yin primary ba. Sai na fashe da dariya. Na ce zone namu insecurity yana nan, 'yan takarar gwamnoni na Adamawa gaba ɗaya kowane local government sun je sun kwana sun yi tour, insecurity bai hana su ba. Mu mun je mun yi kusan sati 3 a wajen mu, insecurity bai hana mu zama ba. Sauran jam'iyyun gaba ɗaya suna primary ko kuma sun yi primary na shugabanni, an yi primary na shugabannin jam'iyya, insecurity bai hana ba. Zaɓen senator ne ake tunanin insecurity zai hana? Na ce bismillah, gwada mana, ga fili ga doki. Mu abun da muke kira, muna kira ne ga jam'iyya da kuma shugabannin jam'iyya su yi ma jam'iyyar adalci, ba mu za su yi ma adalci ba, su yi ma jam'iyya adalci. Yawwa, in sun yi ma jam'iyya adalci shine in an ce a yi consensus, Sauran sun amince bisa yarda da aminci da kuma abun da suka gani. It's okay. Wanda ba su yarda ba, a je a yi zaɓe, wanda Allah ya bawa, wallahi za mu yi shi. Amma ɗauki ɗaura, kar su yi tunanin cewa suna haifar ma jam'iyyar ɗa mai ido, ba su haifar ma jam'iyyar.
Honorable Abdulrahman Buba Kwacham, ka yi magana akwai buƙatar ganin an yi ma jam'iyya adalci. To idan aka samu akasi ba a yi muku irin adalcin da kuke buƙata ba, wani irin mataki kuke shirin ɗauka, kuma kuna da tabbas ma cewa za a yi adalci?
Duk yawanci in ka tsaya ka duba, wa'insu ana tirsasa musu, wa'insu ma sun sayi form ba su san ma an yi consensus ɗin ba. Sai a fita kawai a ce ai ga wanda shugabanni suka zaɓa. Ina aka taɓa yin adalci irin wannan? Wannan ana so a rusa jam'iyya ko kuma a gina jam'iyya? Ni fa ina tare da wani ɗan takara wanda yana fitar da dukiyansa, wallahi yana ba mutane, mutanen ba su san cewa da shike ba su sani ba. Ina zaune a gefe, amma duk wanda ya karɓi dukiyar mutumin nan yana roƙon su fa, ku taimaka ku yi mini don Allah, ku fidda ni kunya. Wallahi suna karɓan dukiyan suna fita, suna ce wallahi sai dai ku ku je ku yi sasanci, amma mu kam sai mun kada shi. Kuma sun kada ɗan takaran. To me amfanin sa? Kada a manta fa, Jonathan yana da kuɗi, yana da dukiya, yana da gwamnoni, yana da ministers, yana da advisors a Najeriya. Buhari bai da gwamna ya kada shi. To kada mu dinga tunanin me ya faru a baya don mu yi darasi. Amma abun da jam'iyyar APC ta ɗauka yanzu, in ka ga muna magana nan, muna son jam'iyyar ne don kada ta faɗa cikin hatsari. Wanda ba ruwansa ba zai magana kan irin wannan ba.
Honorable Abdulrahman Buba Kwacham, idan aka yi la'akari da kai kana takara ne da gwamna Ahmadu Fintiri a wannan mazaɓa taku ta Adamawa ta Arewa, shin baka jin tsoro ko wata fargaba na cewa za ka tunkari gwamna ne kuma da shi za ka yi takara a wannan lokacin?
Faruwa ba na fargaba wai kamar ina takara da wani ko gwamna ne ko menene. No. Right na wani in takara da kowaye. Na farko kenan. Idan gwamna ne, wa ya bashi gwamnan? Allah. A gujin Allah nake nema. Shi mutum ne, ni mutum ne. In kana maganan gwamna, gwamnan Borno Ali Modu Sheriff yana kan seat. Wani ya zo from nowhere ya kada shi. Mu'azu yana gwamna a Bauchi, ya tsaya senator, wani ya zo from nowhere ya kada shi. Ga su Dankwambo a Gombe. Even shi gwamnan mai ci ɗin, gwamna ya tawar akan kujeran ya kada shi. Wallahi ban taɓa tunanin ina tsayawa da wani ba. Ina tunanin ina tsayawa da mutum ne ɗan adam kamar ni. Amma da matsayinsa, da ƙarfinsa, da mulkinsa baya hana in tsaya da shi takara. Don yadda yake da 'yancin ya tsaya, ni ma ina da 'yancin in tsaya. Amma idan Allah ya bashi, wallahi zan taimake shi. Wallahi zan taimake shi. Kuma bana faɗa da shi ko kaɗan.
Kwacham, wani irin mataki kake ganin za ku ɗauka idan har aka yi muku ba daidai ba?
Kuma muna gangaya musu, kuma kuna ɗaya daga cikin magoya bayan da kuke jin ƙorafin al'umma kuma kuna isar da saƙo gare su. Muna gaya musu. Don haka babu wanda zai yarda a zalunce shi. A me yasa ƙasar ta shiga wa'yansu yanayi wanda bai da kyau yanzu? Ai zalunci ne, duk inda kaga ake yawan zalunci babu zaman lafiya ai. Idan da akwai adalci da sauransu, wallahi ba za mu shiga yanayin da muke ciki yanzu ba. Wannan gwamnatin fa ta zo ta samu ana cikin zalunci da sauransu, ya za ta yi tackling zaluncin ma ya gagara. Because dan zaluncin an bari yayi nisa. Amma duk abun da aka yi adalci, wallahi za a zauna lafiya.
Abdulrahman Buba Kwacham, a da da ana gudanar da waɗannan zaɓuɓɓuka lami lafiya, amma yanzu kuma gashi ana ta cece kuce da ɗaga yatsa. Shin me ya kawo waɗannan rikice-rikice a wannan lokaci?
Abun da ya sa wancan ba a ɗaga yatsa ba sai yanzu, wancan ba a bari yawancin mutane sun sayi fom da kuɗinsu ba. An yi tackling kuma an yi zoning, kowane abu an yi zoning. Shi yasa fushin bai yawa ba. Amma ba yadda za a yi in cire kuɗi na miliyon 20, miliyon 20, wanda a ƙauye zai sai min gida guda uku huɗu. In je in sayi fom, kafin in busa mata rai, wataƙila ta ci miliyon 30 ko da 5 da sauransu. In zo in tsaya takara, a zo a min ƙarfa-ƙarfa. Allah ya sauwaƙe.
Wani abin tambaya a nan shine, shin wai me ka taka ne da kake da wannan ƙarfi da ƙarfin hali na ganin ka tunkari gwamna Umaru Fintiri, musamman a wannan takara da kuke shirin fafatawa?
Ta ya zan ji shakkansa? Ba gwamna ba ne, ba mutum ba ne ɗan adam kamar ni? Allah ne halicce shi, ya halicce ni. Ka taɓa jin an bawa annabci, Ubangiji ya taɓa ba da annabci ma dabba ne ko aljani ko kiyashi? Ba kan mutum yake bayarwa ba? Eh?
Duk mutum a duniya, duk yadda yake, kar ka cire tsammani za ka iya zamanto wani abu ko menene a duniya. Don haka, don me zan ji tsoronsa da sauransu? In ji tsoronsa kan wani matsayi? In ji tsoronsa kan shi gamna? A babu. Ina duba mandate na al'umma na ne. Ina duba wani hali al'umma za su shiga. Shi yasa na tsaya. In na tsaya ne don wani ya bani kuɗi ko kuma na tsaya don in stepping down ma wani, gara da ban tsaya ba. Amma al'umma sun nema na tsaya musu.
Yanzu za a iya cewa kuna ƙoƙarin ganin kun shawo kan mabiyanku waɗanda suke baku goyon baya, ya Allah ko da ba a samu yadda ake so ba, su bi a tafi da su domin ganin ba a samu wata matsala ba a jam'iyyar APC idan aka yi la'akari da yadda ake tunkarar zaɓen shekara ta 2027?
Ba ni za shawo kai ba, al'umma na ya kamata ja shawo kai. Ni ina aiki ne fa kai, bari in gaya muku yau. Ko dukiyar da nake nema in ba zan ba wa mutane ba, Allah Ubangiji kar ya bani ita, bana bukatarsa. Duk abin da nake ina kan al'umma na ne. Yau idan al'umma na gaba ɗaya suka haɗu suka same ni kamar yadda suka same ni suka ce in fita don in taimake su, suka ce wane mun roƙe ka, ka bar wannan abu. Wallahi tallahi ko minti 5 ba zai ba na barta. Don ni ina don al'umma na ne, ba wai don wani ba. Shi yasa da in faɗi da in ci bana tsoron ko ɗaya daga ciki. Mutane da ba su sani ba suna ga kaman ko wani abu. Bana ɗaukan wa ina tsayawa da ko a'a gamna ko shugaban ƙasa ko wane ne. No. Kamar yadda ke shi mutum ne halittacce, haka Kwacham ma mutum ne halittacce, ba dabba ba.
To yanzu idan har ba ku samu yadda kuke so ba, ko aka samu akasin irin yadda ya kamata a gudanar da zaɓen nan ba a yi adalci ba, wani mataki kuke shirin za ku ɗauka? Kuna ganin za ku bi jam'iyya ko za ku ɗauki wani mataki?
Wannan kuma abun da 'yan waje suke faɗa, ko da ma jam'iyyar ba ta yi ba ma za a ce ta yi, tun daga ana ga waɗansu alamu a cikin gidan jam'iyyar ɗin yana faruwa. Ai abu guda ɗaya ne, in ka ji an ce maka, me Hausawa suke faɗa, idan kura ya yi kuka, akuya ya ɓata, wa ya ɗauki akuya? Dole ne ko da APC za ta fitar da kanta ko ba ta fitar da ita ba, in tana yin irin wannan, dole ne wanda yake waje kuma zai ce da gaske ne fa abun da muke zargin haka ne. To ka gani abu ne wanda in babu adawa kamar akwai siyasa ne? In ba adawa ma ba siyasa ai. Wallahi ko ni in babu adawa ba na buƙatar siyasar. Me zan yi da ita? Ai adawa nan ai ya yi checkmating naka ne. Because I don't know, wa'yansu mutane da suke ɗaukan wa'yansu abubuwa suna mai da su kamar personal interest nasu, wanda mu ba za mu yarda da wannan ba. Muna gaya musu gaskiya. Muna gaya musu gaskiya don muna jin view na talakawa, muna gaya musu gaskiya. Ya kamata su yi adalci a tafi primary. Duk inda aka ce ba a yadda ba, a haɗa wakilan zaɓe su je su yi zaɓe tsakaninsu da Allah. Duk wanda aka yi maka, shi ma wanda aka maka hankalinsa zai kwanta wallahi. Amma ba za mu taɓa yadda da zalunci ba. Idan kuma sun je sun yi ɗauki ɗora ake faɗa ko, to kuma za su ga abun da ba sa so.
Honorable Abdulrahman Buba Kwacham, baka ganin za a iya kiran ku a yi sasanci ko a amfani da kuɗi ko wani abu da za a ja ra'ayinku domin a ga kun yadda kuma kun bi yarima an sha kiɗa?
Kuɗi, akwai inda kuɗi baya tasiri. In an zo general election kuɗi baya tasiri. Idan kuɗi na tasiri da Jonathan da ya kada Buhari, inda za ka fahimci kuɗi baya tasiri. Sannan mutumin da ya zaɓe 2023 yanzu basiransa ya ƙaru ba kamar da ba. Duk wanda ya zaɓe jiya da wanda ya zaɓe yau ba ɗaya suke ba. Kuɗi, akwai inda kuɗi baya tasiri, akwai inda kuɗi yake tasiri, akwai inda kuɗi wallahi baya tasiri. Kana ba mutum kuɗin ɗin yana zaɓen abun da yake so. Don haka muna jan hankalin su ne akan wannan dalili. Mutane za su ga kamar cewa a Kwacham ya cika faɗa ko ya, no, abun da yake faruwa ne ni nake gudu nake fita. Don me yasa? In kana son abu ne zaka faɗa kansa, in baka son abu, in bana son jam'iyya ina ruwan da ita, ta mutu ma mana. Amma ina son ta ne nake faɗan ma shugabanni su gyara. Shine gaskiyar magana.
Yanzu wani mataki kuke shirin ɗauka kenan? Za ku canza jam'iyya ne ko za ku yaƙi jam'iyyar APC ne daga cikin gida idan aka yi muku ƙarfa-ƙarfa?
Kai baka ji matan Kano da sauran suna protest akan abun da aka ba su yadda ba? Baka ji ana protest ba? Kana tsammanin cewa protest suke na ƙarya suke yi ne? Ko da ɗan takarar da aka ce a bar ma ya yadda, matan nan za su kada jam'iyyan. Ai abun da ake nufi magoya bayan jam'iyya ake tunani, ba wai waɗanda irin mu da muka kai wani level da za mu tsaya ba. Ni zan iya yau a ce na yi stepping down na bari. Magoya bayana ba dole su bi abun da nake so ba. Ba zai yi ba. Kuma ba wai sai Adamawa kaɗai ba. Ba ka ji abin da ke faruwa a wasu jihohi? Wasu 'yan takara an danne su, daga baya su fita su yi magana. Ka ɗauka cewa magoya bayan su ne za su yarda da abin da suka yi ne? Iyayen gidan suka yi ne? Wallahi ba za su yi ba. Wannan ina gaya muku ne abun da na sani ne ke faruwa. Abun da su shugabannin jam'iyyar ma sun san abun da ke faruwa. Wallahi ƙarya ne. Akwai kuma zaɓe fa wanda ba za a iya murɗa shi ba. Wannan primary election ne. General election akwai zaɓen da in mutum ya ci, wallahi ƙarfin gwamnati ba sai ta juya zaɓen ba. Wannan muna gudu ne kada mu zo mu sake faɗawa cikin wani masifa. Shi yasa nake magana.
To yanzu Honorable Abdulrahman Buba Kwacham, ina mafita kenan? Wane irin mataki kuke shirin ɗauka domin ganin an daidaita waɗannan matsaloli kuma an ceto jam'iyyar APC daga shiga rikice-rikice nan gaba?
Yanzu kai tsakaninka da Allah, mutum ya zalunce ka, ka ce za ka irina ni Kwacham, ba yadda za ka zalunce ni don wani mulki ko wani ƙarfin iko ka ce in bi ka a Najeriya. Ni ka gaya ma kowa na fi ƙarfin wannan. To na yadda da zalunci, na yadda kuma a yi mutane zalunci kenan. In har za a zalunce ni in ce na haƙura, na yadda da abun da ake in bi, ba Allah sai ne. Ƙarya ne. Duk abun da ka ga an yi alkhairi ƙarya ne, ba da Kwacham ake yi wannan abu ba. Ka gaya ma kowa ya. Yawa. Kai ko ma na yi shiru ban yi campaign ba, ban yi komai ba, na yaƙi jam'iyyan ai. Shawara na ga shugabannin jam'iyya da iyayen jam'iyya da manyan ƙasa, don Allah, inda in 'yan takara ne suka zauna suka nemi sulhu ma kansu suka yi, a yadda da ita. Amma in wani ɓangare ne suke son wasu don ra'ayi, ina roƙon uwar jam'iyya ta kiyaye wannan, a tafi primary. Kuma primary da za a je, a je primary tsakani da Allah, wanda Allah ya bashi. Na yi imani da Allah, jam'iyyar APC sai ta fi kowane jam'iyya farin jini a wannan wuri. Su guji kama karya, su guji ɗauki ɗaura, su guji wai wani ya zo ya yi musu babakere a ce musu ai shugaban ƙasa ya turo da list na wannan nashi ne, a yi kaza da kaza da kaza. A guji wannan in ana son jam'iyya ta ci. In kuma ba sa son jam'iyya ta ci, wasu sun shiga jam'iyya ne don su ɓata jam'iyyan, to bismillah, ga fili ga doki.
Kun ji shi ma Abdulrahman Buba Kwacham ya ce ga fili ga mai doki. Muna godiya ƙwarai da gaske da ka samu ka halarci shirin namu na Ga Fili Ga Mai Doki. Masu kallon mu, kun ji tattaunawa da muka yi da ɗaya daga cikin manya-manyan masu tsaki a tahiyar jam'iyyar APC ta jihar Adamawa, wato Honorable Abdulrahman Buba Kwacham, wanda shine sarkin Fulani Mubi, kuma yana ɗaya daga cikin masu jawarcin kujerar ɗan majalisar dattawa da ke shiyar jihar Adamawa ta Arewa. Kun ji yadda ya halarci shirin namu kuma ya tabbatar da matsayarsa musamman akan irin ƙoƙarin da ake ganin an gudanar da sasanci ko kuma a gudanar da zaɓe ƙato bayan ƙato a ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC da ke jihar Adamawa. Sai dai kamar yadda na bayyana, kuma kuna da damar da za ku aiko mana da saƙonninku musamman akan al'amuran da suka shahi dambarwa da ma irin wainar da ake toyawa ga harkokin siyasar da ke yankinku. Saboda haka za ku iya tuntuɓar mu a wannan lambar waya 08034380400. A shirye muke mu ji ƙorafe-ƙorafenku, ko kuma idan kuna da wani ɗan takara da kuke so a tattauna da shi domin jin irin tsare-tsare da manufofin da yake da shi domin ganin ya wakilce ku ko ya shugabance ku, to a shirye muke mu amsa gayyatar ku. A madadin sauran abokan aiki na da suka taimaka mani domin ganin shirin ya zo muku, ni da na jagoranci shirin, Umar Muhammad Karaci, ke cewa ku ta wani satin domin ganin mu ɗauke da wani sabon shirin na Ga Fili Ga Mai Doki. Hada nake cewa mu kasance lafiya, Ubangiji Allah ba mu alkhairinsa. Amin summa amin.